Samuwa game da zaman lafiya da tsaro a Zamfara State. Na farko dai ina son gaya muku cewa a ran 27 ga wannan 2021, wannan watan, 'yan sandanmu sun je inda wayannan 'yan ta'addan suke ajiye wanda suka sace su a dajin Maradun da Ƙauran Namoda. Bayan mun je can, da suka gamu sai suka buɗe mana wuta, mu ma sai muka mayar masu da martani. A can sai suka gudu suka shiga cikin daji. Da muka shiga ciki muka yi searching wurin, Allah ya ba mu nasara, mun samu bindigogi AK-47 guda uku, sannan da ammunition kusan 500 da magazines uku. Wannan ya faranta man zuciya. Kuma a ran 27 ga wannan watan, wasu sun je su saci mutane a Kaura Namoda da Talata Mafara. So DPO ya samu labari, ya ɗebo mutanen shi suka je, Allah ya ba mu nasara a kansu, mun kori wancan kuma muka kwato su, kuma mun kawo su yanzu mun kai su police clinic. In an gama musu treatment, za mu hana ta su ga iyayensu. Sunayensu su ne Alhaji Lawan Ɗansa'a, Nasiru Ibrahim, Sagiru Ya'u. Akan haka kuma mun sake kama wasu 'yan sa kai wanda kun san cewa gwamnati ta haramta kungiyarsu. Sun tashi sun je kauyen Bargaja a Gusau Local Government Area. Da na samu labari sai na tura 'yan sanda. Kafin mu isa, wayannan yara mutanen nan sun riga sun kama mutane uku, sun yanka su kamar dabbobi. To Allah ya sa mun kama mutane uku mai suna Zubairu Musa, Abdullahi Rabiu da Buhari Mu'azu. Kuma mun samu bindiga da suka kira da kuma adda da wukake, duk akwai jinin mutane. Sun yarda cewa su suka yanka su. A wannan zamani yanzu za ka je kama ɗan uwanka ka yanka shi kamar akuya. Ɗayan ma sun yanka shi ta baya. To me amfanin shi? Zaman lafiya kenan? To ina gaya muku cewa za mu kai su kotu. Kuma a ran 24, akwai wasu yara, su aikinsu kawai robbery ne. Suna yawo da sanduna da wukake da kulki ke zan ce. Sunayensu Abubakar Ibrahim, Saddam Mohammed, Nasiru Sani, Umar Murtala, dukkan shekarunsu 20. Kun ga kuma yara ne. Suka bi wayannan suspect din, victims din ta baya, suka haɗa musu sanda a kai da niyan kawai su kashe su. Me suke nema? Su sati waya kawai, su je su sayar, su je su sha ƙwaya da shi. Ga sunan suna nan za a gansu. Sannan kuma a ran 28 da 9 na wannan watan, kuna da labari cewa mutanen kauyen Karazau sun taho kan hanyar mota, express road na Gusau Tsafe Funtua Road. Suka tare hanya, suka hana motoci shigewa. Kuma hanyar federal hanya ɗin nan ba su da yanci o izini su tare. Amma mun je mun roke su su gafara don motoci su shige. Su kuma suka ki. Akan haka suka fara faffasa motocin mutane da suke shigewa. Wannan kuma doka ta haramta shi. Akan haka muka arresting mutane wajen guda huɗu da mashinansu, mu zo mu bincika mu san waye ne ya turo su. Don inda suna da wani korafi, ya kamata su zo gaban hukuma su gaya mana ko su gaya wa gwamnati. Amma sun ɗau doka a hannunsu. Federal highway ba na kowa ba ne da zai tare, ba su da yanci su tare wannan hanya. So muna kan binciken halayensu, mu san ko wa ya tura su ne, so da mu kai su gaban hukuma. Na gode, na gode, thank you.